Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yarinyar nan malam, har yanzu yarinyar nan mun kasa samun yadda za mu ga ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali malam. Abun nan ya dame ni wallahi.
To, Malam Abdu, ba cewa nake na gaya maka tuntuni kan cewa ka dinga yin alƙur'ani, kana karanta mata alƙur'ani ko wasu daga cikin ayoyin alƙur'ani ba. Ai ina ji na gaya maka ko?
To, wallahi malam ana yi, ana kuma ma kan yi. To, abin ne ka san su mutanen ɓoyen nan wani lokacin ita daraja wajen mahalicin mu tsaye ga ta wani ta fito wani. Mu dai mun iya bakin ƙoƙarin malam, da zai yi malam mu mun fi son in san samu ne yarinyar nan ko ka je ko a kama ka ita nan malam, taimaka Allah a ce yarinyar nan to Allah.
To, yanzu a wani hali take ciki?
Ai malam tun safe yarinyar nan kawo yanzu haka na baro ta a gida bata ma san a ina take ba.
To yanzu abin da za a yi, akwai wani a cikin ɗalibai na zan turo shi, zo yi mata ruƙiyya. In Allah ya yarda idan ya zo za a samu abin da ake so. Sannan kuma Malam Abdu, abin da nake son ba da shawara a kai shi ne, a dinga ƙoƙarin barin yarinyar nan cikin sutura ka a riƙa tsaraita ta. Domin hakan shi yake ba wa shekaru dama su riƙa bin 'ya'yanmu ko suna bin matanmu ko ƙannenmu da wasu su. Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya ba su lafiya.
Allah ya saka da alheri. Za mu saurare shi malam.
Ka hanzarta yanzu ka je gidan Malam Abdullahi Makeri. An ce yarsa iskokai sun buge ta. To ka je maza yanzu ka yi mata ruƙiyya. Idan Allah ya sa bayan an yi mata ruƙiyya ta dawo hayyacinta, kuma ka gaya mata ta kasance kullum cikin karanta Alƙur'ani. Domin hakan ce za ta hana wani shaiɗani ya sake biyo bayanta.
Malam, idan aka je a ɗan ƙara mata da tofi a ruwa.
Na'ibi, aka ce ruƙiyya, aka ce ruƙiyya. Ai kalma ce guda ɗaya, duk da hadisan da Ƙur'anin da suka zo da ruƙiyya baka san su ba.
Allah ta malam. Ka ga halin da yarinyar take ciki ko?
Na gani. Ai wayannan da kake gani aljannan nan na jikin yarinyar nan mugayen ne. Da manya-manya ne a jikinta. Wannan yarinyar za ta samu sauƙi. Amma da sharadi. Daga gobe za a fara ƙirga. Sai ta samu kwana 40 tana zuwa ana mata addu'a. Komai nata na jiki na aljannan sun fita daga ciki.
Ai wannan ai ba wani abu ne ba. Ni fata na yarinyar nan Allah ta shi ta samu lafiya. Ta daina mun wannan buge-buge. Kuma ina nan ina gidan arama.
Yanzu ne za a yi kenan malam?
Yanzu wannan yarinyar daga nan ba abin da za a yi sai dai ku tashi ku shiga ciki. Tukunna saboda marashi idan har yana tare da mai shi matsala ake samu. Shimfiɗe min ita a nan. Ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Ba na so abin nan ne. Ka abin ya fara da.
Na je can makaranta sai suke cewa kana nan gidan gona.
Sai kwa, salamu alaikum. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Zaki tafi wala?
Kasuwa zan fita, na ce ba zan fita ba sai na zo na daɗa nuna godiyata. Yarinya ai jiki in gaya maka yadda ka san ba ta taɓa yin wannan harka ba. Ta samu sauƙi. Mu yanzu ai kai ai Allah abin godiya ne. Wato babu abin da ya gagara Allah.
Ƙwarai Allah shi ne.
Alhamdulillah.
Dama ai shi Alƙur'ani waraka ne. Kuma kamar dama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana faɗa. Yana cewa wa man lam yashfi alquran la shafa. Duk mutumin da Alƙur'ani bai sa ya samu sauƙi ko lafiya da abin da yake da musa, to ba shi da wani likita ko ɗabibi da zai ba shi magani ya warke.
Allahu akbar.
Eh, alhamdulillah.
Allah mun gode.
Yes.
Allah mun gode. Ai abu yayi kyau.
Ni na ɗauka cewa zuwa kai in zauna yi ziyara dan kare baka shiga cikin gidan.
Wallahi kawai dai to masha Allah. Kuma ai mun godiya wajen na'ibi din insha Allah. Allah saka da sai mun dawo insha Allah.
To mala abin a sauka lafiya. A sauka lafiya. A sauka lafiya.
Madalla Allah sa. Allah.
Malam. Malam.
Na'am.
Na ka zauna kayan shiru kuna ta wani irin tunani ne. Lafiya?
Kin san abin da yake damuna kuma dole ya dame ni. Saboda ban san yadda aka yi wannan yarinyar. Yarinyar da nan da nan ba ta zuwa ba isasshen lafiya ce da ita ba. Ta ina ma yarinyar nan, yarinyar da ba kaɗai cewa take da wani ba, har za a ce yau ga wannan abin ya zo ya same ta. Dole hankali na ya tashi.
Yanzu wani irin a tunani kake yi bayan aikin gama ya riga ya gama? Yanzu kawai abin da ya rage na nema ma yarinyar nan mafita.
To aikin gama ya riga ya gama. Dole ne mu san hanyar da za mu nema mata mafita, amma ni kaina a ɗaure yake domin ban san ta wace hanya zan bi in nema yarinyar nan mafita ba.
Ni fa yanzu in ba tun ma ina tunanin wani abu malam da sai in fito in faɗa ma gaskiya. Dan aminin ka da aka turo ya zo ya mata riƙiya shi ya wannan aika aika.
Wai kina nufin na'ibi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni yanzu da wani ido ma zan je in kalli mahaifin yaron nan?
Kamar ya da wani ido za ka kalle mahaifin yarinya yaro bayan mu ya riga ya cuce mu, ai kawai a tafi a neman ma yarinya hakkinta. Da wani ido za ka kalli mahaifin wannan yaron? Kai ka ji baka ji nauyin faɗan wannan kalman ba, mu da ya mana wannan aikin, kawai ka je ka nemo mata hakkinta.
Tana ina? Tana ciki?
Fasalin fil haidati.
Faslun fil haibati.
Fasali a cikin jinin haila.
Fasali a cikin jinin haila.
Annisa'u thalasatun.
Annisa'u salasatun.
Mata kashi uku ne.
Mata masu jini kala uku ne.
Al-mubtada'atu.
Al-mubtada'atu.
Akwai wacce ta fara jinin haila.
Akwai wacce ta fara.
Wal'adatu.
Wal'adatu.
Akwai wacce ta saba jinin haila.
Akwai wacce ta saba.
Walhamilu.
Walhamilu.
Da mai ciki.
Akwai mai ciki.
Iza tamada bi haddamu.
Iza tamada bi haddamu.
Idan jini ya wuce da ita.
Idan jini ya wuce da ita.
Zadat salasata ayyamin.
Zadat salasatu ayyamin.
Malam tajawuz 15 yawman.
Ma la tajawuz 15 yawman.
Matsawar ba za ta wuce kwana 15 ba.
Matsayar ba za ta wuce kwana 15 ba.
So, alhamdulillah, ina son zan yi mana ƙarin bayani dangane da wannan fasalin da na karanta. Abinda malam yake nufi a cikin fasalin jinin haila, ya ce mata da suke yin haila gaba ɗayansu kaso uku ne. Akwai wacce ta fara yin jinin haila, Akwai kuma wacce ta saba daman yin jinin haila. Akwai kuma wacce tana da ciki amma kuma jinin haila yana zuwa mata. Sai malam ya ɗauki cewa wacce ta saba yin jinin haila, misali tana yin kwana 3 a jinin haila, to nan da aka samu sai jinin ya wuce kwana 3 bai tsaya ba, shine sai malam ya ce to ba wanka za ta ci gaba da sallar da jinin a jikinta ba, a'a, sai ta yi ƙarin kwana 3 ba ta yin sallah, ba ta azumi, ba ta zuwa wajen mijinta. Idan jinin ya tsaya iya nan a ƙarin kwana 3 da ta yi, to shikenan yana nuna ta yi intiƙali daga gidan 3, ta taso daga gidan 3 ta dawo gidan 6. Idan ko bai tsaya ba, to ta sake ƙara kwana 3. In ya ɗauke, shikenan sai ta yi wanka, ta taso daga gidan 3 ta dawo gidan 9. Idan ko bai ɗauke ba, to shikenan sai ta ƙara kwana 3. In ya ɗauke, shikenan ta taso daga gidan 3 ta dawo gidan 12. In bai ɗauke ba, sai ta sake ƙara kwana 3, 15 kenan. In ya ɗauke, to ta taso daga gidan 3 ta dawo gidan 15. To daga nan fa a jinin haila ba ƙari. Idan ya sake zo mata da kwana 1 ta samu kwana 16, to wannan hukuncin ba sunanta mai haila ba. Ta tashi daga sunan alhaidatu ta dawo mustahabatu, ma'ana mai jinin ciwo. Za ta iya yin wanka, ta yi sallah jinin yana zuba, ta yi azumi, ta je aikin maka, ta shiga ɗakin mijinta kuma a haka, sai dai kuma a nemi magani don ya zama jinin ciwo. Wannan fasali yana ya dakata tare da bayanin da na yi. Sannan kuma in Allah ya yarda, zamanmu na gaba za mu yi bayanin yadda za a ji ruwan da ya cancanta a yi tsarki da shi, da ruwan da ya cancanta a kama ruwa da shi, da irin ruwan da ya cancanta a yi wankan janaba da shi, da irin ruwan da ya cancanta a sha, da ruwan ma da bai cancanta a sha ba ballantana a yi tsarki da shi. Sannan kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi sallah, a san farillata, abin da yake dole a cikinta, a san meye sunna a cikin sallah, a san menene mustahabi abin da ake so, a san menene makaruhi abin da ba a so a yi, sannan kuma a san menene mubahi abin da yake halal a cikinta, sannan kuma a san haramun menene haram a cikin sallah. Insha Allah wannan karatukan su suka rage a gaban mu. Amma yanzu sai mu yi salati goma gaisuwa ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai na ne me yake faruwa kwana biyu ina ganin kamar kin saka ne?
Wallahi kin ban mamaki. Kawai daga kiran ki a waya, zo mu gaisa da saurayi kawai kwana 2 daina zuwa wajena.
Ko da fifike ne ya samu.
Ban gane ba.
To wa yake samu?
To ai baki sani ba, na ji labarin yana zuwa wajen. To da me kika fi ni?
Ban gane da mene fike ba. Ai ko makaho ne laliba. Barantana mai ido ya san cewa na fi ki.
Yau karatun nan namu.
Ni ma gaskiya ban taɓa lecture da ya min daɗi kamar na yau ba. Amin amin.
Ana ni baki da abin yi Zainab.
Allah ta kare su munafukai ne. A'a to Allah ya tuba da abin da suka zaɓa rayuwar su.
Allah Asiya ce ta faɗi sai
Ina da lafiya ina da raji'un. Asiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
يهدي إلى الرشد فآمنا به.
ولم نشرك بربنا أحدا.
ولم يشرك بربنا أحدا.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
صدق الله العظيم. الحمد لله.
Malam, ina tambaya akan wannan surar da aka biya mana yanzu. Shin dama malam wai aljani akwai shi?
Akwai aljanna. Kamar yadda wannan aya 61 ta sauka akan aljanna. Wannan shi ke tabbatarwa akwai aljanna kuma wasu a cikin ayoyin, sannan kuma akwai wasu hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da suke tabbatar mana akwai samuwar aljanna.
Allah gafarta malam. Shin gaskiya ne aljani har yana shiga jikin mutum ya cutar da shi?
Aljanna yana shiga jikin mutum. To amma fa yana shiga jikin mutum ne a bisa sharaɗi ko dalili guda biyu ko uku, musamman ma mata. Duk abin da ka sani na ilimi, duk motsin da za ka yi, babu abin da Islama ba ta zo maka da yadda za ka yi. Shiga ban ɗakinka, baccinka, tafiyarka, zamanka, tashinka, duk abin da za ka yi. Idan baka kiyaye mai addinin musulunci ya ce ba, to za ka ci karo da shi ɗaya. Sannan kuma su mata, galibin abin da ya fi haifar musu da irin wannan matsala, to abu ne guda biyu ko kwance. Na farko shine at-tabarruj, sa matsatsin kaya wanda gashi an sa sutura a jiki, amma sutura tana alamta wannan matar tsirara take. Wannan shi yake haifa musu da aljanna. Shi ya sa 75% a cikin 100 yanzu na waɗanda aljanu suke shafa, in ka duba za ka ga mata. Suna bayyanar da siffofinsu a waje. Aljani yana gani, yana sha'awa, yana gunsu. Abinda shari'a ta musu ba su karɓa ba. Abinda shari'a ta ce, mace za ta yi tafiya kan hanya, za ta fito cikin mutane, amma za ta saka hijabin da zai shafi ƙasa, yana jan ƙasa. Ija ƙasa kamar tsawon haka, ibi ta kwata, ibiyo ta wajen kwata ta yi sallar da shi kuma ta yi. Wannan shi ne abin da shari'ar addinin musulunci ta ce da mace. Amma ba suturar za ta kame jikinta ta matse mata ba, saboda haka za a haɗu da matsala a duniya, za a haɗu da matsala kuma a lahira. Sannan sai na biyu, rashin tsarki. Rashin tsarki wata hanya ce gagaruma wacce shaidani ke samun dama. Kai, me yake faruwa haka?
Wallahi malam, matsala aka samu ita da ƙawarta shine ta yanke jiki ta faɗa a hanya. Take ta shure-shure.
To ku ɗauke ta ku shiga da ita cikin gida ga nan. Kai kai kai. Haramun ne ka taɓa jikin matar da ba muharramarka ba. Ku shiga ta cikin gida.
Za a iya a ƙara maimaita karatun da aka ce ɗazu. Me kake kallo?
Ya manta.
Na'ibi.
Salati 10 ga Annabi. A tashi kawai, ai in dai aka samu matsala irin wannan, jikinmu baya, ba za mu samu lafiyar jikinmu ba.
To ba malam ya tafi ba.
Salati 10 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kina ina ne? Ina ruwa? Kawo, kawo.
Dama tana da aljanu?
Gashi kuwa na an yi a gabana na gani.
Allah ya taimake ni. Ni maza na canza sheka.
In Allah ya taimake ka, kai ma da tuni ka kwashi aljanu yanzu.
To, wa faɗa miki aljanu suna kama maza ne? Ai mata kawai suke kamawa.
Au, aljanu ne suka gaya maka cewa ba sa kama maza? To ai sai dai ba su samu dama ba.
Kinga, dan Allah mu ban magana aljanu ne saboda ni ba na shiga hurumin su, saboda muna mutunci da su, ba zan taɓa su ba. Yanzu dan Allah wa shi zaki bani lokaci, ina so za mu je wata unguwa.
Yaushe ke?
Da daddare za mu ɗan fita mu ɗan shakata.
Da dare kuma.
Eh mana.
To me yasa ba za mu je da rana?
Farida! Farida! Dan Allah ki haƙuri, ki tsaya mana Farida, haba Farida.
Ashe dama Kamilu kai ɗan iska ne ban sani.
Me ƙaunarki ne?
Haka ne soyayya?
Haba Farida dai.
Ashe dama irin ku ne samarin da kuke ɓata 'yan mata? Da Allah ni matsa mun wuce da Allah.
Ba zan matsa, ba zan matsa ba.
Ka matsa ka ban wuri na wuce.
Ba zan matsa ba nace. Kika mare ni.
An mare ka. Da Allah matsa ni ka ban wuri.
Bar gidan nan yanzu ko? Bar gidan nan. Biki zare.
Kina ji? Ina ji shikenan sai muka je gidan. Muna zuwa an gaya miki gidan ba kowa. Sai ya ce min in zauna. Sai na zauna. Sai ya ce min wai zai gaya min wata magana. Sai na ce ina jin ka. Wai duk abin da na gaya miki Farida zaki yi? Sai na ce masa zan yi mana dai bai taɓa kan ka'idar musulunci ba. Sai ya ce min wai in cire kayana.
To, ikon Allah.
Na ce ki ta tsinan ne faɗan iska.
La ilaha illallah.
Shi kenan in gaya miki sai na ce to kin ga da na kwaɗa mai wani mari. Da ya wani ihu ya fita. Tun yaushe in gaya miki bai da ni ma na samu na gudu.
To, ke ma banda ke Farida. Kawai daga ganin ki saurayi na kika biye mishi, shi ma kawai daga ganin ki ya ruɗe ya biye miki.
Ai na ɗauka mutumin kirki ne. Ashe ɗan iska ne. Kin ga irin su ma ko? Irin 'yan iskan ne.
Mu tafi kai hirar nan kar yayi yawa.
Duba ba, wai sai da na so kaza ba na so five alive. Dan na gama kuma na je wai ita ustaziya ce. Da na matsa mata wai shine wata mare ni wai. Wannan dariyar ta isa, ya isa ka da
Ya ga haka ne.
Kuma baka daina mun dariyar nan ba, Allah ya je na ɗauko ƙarfi, Allah na bubbuga ma. Ka daina min wannan ko.
Noma. Zauna.
Ko.
Kana matsala.
Ko kina ɗan raina hankali ne? Eh, ɗan raina hankali ne sai na fita.
Ka san su mata haka suke. Duk abin da mace ta zo maka da shi ko ba gaskiya ba ne, ka ce eh gaskiya ne, shine zaka ci ribar zama da su. Amma su in suka zo maka da magana ƙarya ce sai ka ce eh, amma in ka ce musu ba haka ba to wallahi ba ka taɓa cin ribar zama da su ba.
Ni fa ban yarda cewa aljanu ma na shiga jikin mata. Ballantana har a ce jikin namiji. Kawai irin su ne ya ɓaci sai kaga sun tashi sun faɗi suna ta wani shure-shure kawai sai ta wani haukan su. Amma ni duk ƙarya nake ɗauka.
Kaga abokina, ba na son musu, mu ga wannan maganar.
Wai ta yadda za ta bi ka ɗan inda za ka je kuwa?
Kai, wai kai Sila ka manta ni ne, wallahi da abin da nace zan yi, wallahi sai na yi, wallahi sai ta bi ni kuma sai na fita da ita wurin daren nan.
Bakin wuta.
Za ka ce na faɗa. Maza.
Ki san me ya faru?
A'a.
Ranar ina gida sai zo ce mun in zo raka shi unguwa. Sai na ce masa mu tafi.
Kin ga, wallahi din na kagu in ji me zaki faɗa min. Dan Allah faɗa min.
Ke nake tsaya wannan baki labari. Shikenan in gaya miki sai muka je muka tafi. Muna zuwa sai kai ni wani gida. In gaya miki gidan ba kowa. Sai ce mun wai in zauna. Sai na ce to.
Sai me ya faru kuma?
A'a. Sai ce min wai duk abin da ya ce min na yi zan yi. Ki san me ya ce mini?
A'a.
Wai in cire kaya.
Ke kuma sai kika ce masa me?
Da na zazzage shi in gaya miki sai fara wai ki haƙuri da na wani wanka mai mari. Tun da ya dafe ya fita, wallahi bai dawo. Ni ma kuna san bai gaya miki na gudu.
Ka. Sai yanzu na ji magana. Ki ga mutum kamar mutumin arziki a haka, ashe mutumin banza ne?
Kai kin yarda shi mutumin arziki ne? To ni dai wallahi na rabu da shi har abada. In ke kina ciki, bismillah. Kin ga mutum.
Amma ba ki da mutunci.
A'a to.
Mutumin da ya miki haka ni kuma sai yaya?
Ga gashi na ga kina nema ki ci wani mutumin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam
Ga ta malam.
Malam Abdu, ka dubi girman zumunci da aminci da yake tsakanin da kai. Dan Allah, dan Annabi Muhammad. Ana da wani yaƙini ko wata shaida wacce aka tabbata cewa na'ibi shi ya aikata wa ‘yarka wannan ciki da shege.
Ga ta malam. Tsakanina da kai sai girmama juna da ganin mutuncin juna, tun da muke da kai babu wani abu na saɓani da taɓa shiga tsakaninmu. Kuma tsakaninmu malam babu shari. Malam, ko zan yi wani shari ba zan yi wa wanda yake tare da kai ba, musamman a ce jininka. Wannan yarinyar malam, duk inda za mu je mun je an tabbatar da wannan abin take ɗauke da shi, yi mata shi aka yi. Kuma iya sani na baiwar Allah nan babu wani mutum wanda suke keɓewa da shi bare har su yi wata mu'amala da bata dace ba in ba na'ibi ba. Saboda na'ibi ne idan ya je yi mata karatu zai yi mata addu'a. Ni wani lokacin bana nan, amma yakan gaya wa mata cewar kada kowace ta zo sai su shafe tsawon awa guda yana karatu akan yarinyar nan. Allah ta malam.
Ki dubi girman Allah, ki dubi darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ki dubi matsayin za mu tsaya ranar gobe kiyama a gaban zati sarkin da ya halicce mu. Zai tambaye mu akan ayyukan da muka aikata ba tare da wani tarjama a kusa da mu wanda zai amsa mana tambayar mu ba. Dan girman Allah, ki gaya mun gaskiya. Wane ne ya aikata miki wannan abin da ke cikin jiki?
To baba dai na'ibi ne in ya je min karatu idan na faɗi.
Ba ka ji ba? Ba ka ji ba?
Inna lillahi.
Ai na yi malam kai san gana da kanka ka tura na'ibi.
Inna lillahi.
Ka tura ɗan iska kawai. Ka tura ɗan iska.
Inna lillahi.
Malam. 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 Alga malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Malam.
Lafiya baba, ba shi da lafiya ne?
Shiga cikin gidansa, shiga cikin za a yi bi babu. Malam.
Na'ibi, ba kuka za ka yi ba. Ka cutar da ka yi mun cutar da har koma ga kawai ba zan iya mantawa da ita. Abin da ya rage tsakanina da kai kawai shi. Allah ya sa. Ba na buƙatar in sake saka a idona da kan har zuwa ranar alkiyama.
Wallahi sharri sharri ne, don Allah ka yafe.
Zan iya mantawa da abin da kai mun.
Yawa sai na dawo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Maryam, ah, sannu da zuwa.
Fita zaki ne kewa? Ni ma dama fita zan yi, na ce bari in biyo ta nan mu gaisa. Wai kin san ko me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Ashe Haruna Na'ibi malam ba mutumin kirki ba ne?
Cewa yana son ki ko?
Idan wannan ne ai abu ne mai sauƙi. Aisha yar gidan Audu mai kira yawa ciki.
Ciki?
Wallahi.
Ki da Allah Maryam ki gaya min gaskiya da Allah ke wace. Ciki kuma wani irin ciki ana zaune kallon?
Haba Farida, me ya riba ta idan na yi miki ƙarya? To kin san me yake faruwa?
A'a.
Yanzu haka malam ya tsine masa kuma ya kore shi.
To ai sai ya aure ta tunda ya mata ciki.
To malam ma yana kwance a gida ba shi da lafiya.
Ce kawai ya gama da mu dai na ibi kawai. Yanzu shi kenan ba mu ba zuwa makaranta sai malam ya ji sauƙi.
Dole ne ai. Me za ki karanto?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina son da fita zaki, mu je tare mu fita zan yi.
Wallahi duk kin kashe min jiki.
Abokina, lafiya na ganka duk a cikin wani yanayi?
Na'am. Sai ga mutum kamar na Allah, amma a zuciyarsa shaɗani ne. A sanar je wuciya ta ƙofar gidan malaman da suke ruƙiya. Na ga an kama wani malami da gemunsa da kamalarsa da komai. Amma sai tsana tambaya nake cewa me yake faruwa? Sai ake cewa yarinya ce ya kawo ta, an kawo ta daga gidansu. Za a mata ruƙiya sai ya samu ya lalata da yarinya. Shi ne 'yan sanda suka zo suka tafi da shi.
Lallai kai sai yau ka san su. Dalilin wannan abu da ya faru, ya kamu da ciwon zuciya, har Allah ya ɗauki ransa.
Na'am. Allah sarki abokina. Allah ya ji kansa. Allah ya mai rahama. Domin na san mutumin arziki ne. Su kuma muna roƙon Allah za su shiru, Ubangiji ya shirye da su. Idan ba su shiru ba, Ubangiji ya ɗauke su daga cikin jama'a, ya kai su can wani ɓarin ya yi duk abin da ya ga dama da su.
Gaskiya ne.
Saboda barinsu a cikin gari zai zama mana illa ga 'ya'yanmu mata da ƙannenmu da ƙannen abokanmu.
Allah sama amin.
Kuma dama maganar manzon Allah ta tabbata.
Abin da nake so da kai, yanzu tashi za ka yi ka shiga gari, ka sanar a idan kowa a kuma duk kunnen duk wani mai sauraro. Ya ji ya kuma gani cewa akwai wani sabon malamin ruƙiya ya zo garin nan, wanda zai fara baza hada.
Wai kai kana nufin wai za mu yi abin da ya wuce nasu?
Ya wuce. 12,000.
To wannan me za a yi da su kuma?
Ka siyo mini hula, zan daina saka wannan. Ka siyo mini babbar riga ko sakwanci. Ka siyo mini dorina mai baki biyu guda biyu.
An gama.
Ka siyo min can.
An gama. To kuma a yanzu wannan za su isa in canza hula ni ma da riga ne.
Ko baka canja ba ai Ka canja. Kamar yau ne gobe za ka kai ma ka canja.
An gama. Malam Dawudu, ban ga zama ba. Yanzu zan fara. Alkur'an yanzu zan fara.
Kai kowa ka gani fa bai yi shegantaka ba to bai sa kansa ba. Wanda ma dai ina da saurin bacci. Ina na yi abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawwa malam, ku iso dan Allah. Malam, tun safe ne aljanun.
Ya gudu. Banza mutum. Ɗaya bayan ɗaya sai guduwa suke. Sake ta. Sake ta. Shiga, shiga.
A hajiya.
Shiga ta, shiga ta.
Suka yin iska sun gudu. A kar ku taɓa damuwa. Wayannan aljanu ai an riga an gama.
Kyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta matsa.
Wannan aljanu idan daga Egypt suka zo sun rabu da ita tunda wannan bawan Allah ya mutu. Ai kar ki damu yawwa. An gama. Sai shi ruwa.
Ku magana ku su waye daga ina kuma zo?
Taimakon ta muke yi.
Taimako?
Eh.
To yau ba ma buƙatar taimakon naku. Mun haƙura da taimakon naku. Me ye dalilin da ya sa kuka shiga jikinta?
A bar ta ta auri wanda take so.
Au! Au! Ku ɗin ubanwa da za ku yi wa mutane tilas. Ku je ku zaɓa wa ‘yan uwanku mana, me ya haɗin mutum da aljani kuma?
Iskanci kai.
Ku za ku ma mu zaɓi? Ku matsa. Yanzu za ku fita ko kuwa? Za ku fita ko kuwa taimakon naku yana nan? Eh?
Taimakon ta muke yi.
To ni ma bari in taimake ku. Taimake ku. Ni ma ku za ku yi wa guntun iskanci? Kun wani haukan ku na ƙara kushi.
Dan za ku dan dan uban ku.
Ha!
Can da.
Kai! Yaya!
Sun fita fa malam.
Suwa!
Aljanu.
Au.
Wa ga muku?
To ko yanzu sun ji maza, amma abin tunanin shine a nan. Aljani ne ko aljanu ko aljana?
Iska ne.
Mun gode malam. Shiga ɗaki. Mun gode.
Ai an gama karbu.
Malam.
Mu da mun cika aiki. Ya kuwa.
Malam, mun gode, Allah saka da.
To, idan irin wannan damar ta samu, ku nemo mu kawai.
Sai ki nema.
Wani labari sai mara daɗi. Wai ba wani dabara ne ba na wannan aljanan ƙaryan ba, don wallahi ba ki gani dukan da aka ba wani malami aka kira na rukiya, jikina duk ya kumbura, duk shatin bulala ne. Eh to gaskiya ya fi, don wallahi ba zan ƙara aljanan ƙarya ba, ba ki ga jikina da duk ya kumbura ba.
Tana shan wahala sosai.
Duk wahalar da take sha, kai zafin bulalan nan. Duk ran da na ɗaga bulalan nan na shauɗa a jikin yarinyar nan, ba daidai ake. Aljanun su ji rabin zafi, ita ma ta ji rabin. Saboda haka ka bani kuɗi na kawai in tafi. Ka kulle gidan kai ma ka fita. Zuwa nan da dare duk abin da ake yi za su gani na kansu. Ni kuma ka fi son in koma in ci gaba da iska ta da
A a a a a malam.
To ba ni ban aiki.
Malam, kuma dai abin da ba a cewa komai.
To dama me ake cewa?
Malam dai ba wani abun nan dai ko?
Asha! Asha!
Da jiki.
Kai,
Ina san hali kai malam.
Sallame ni. Mare na kaɗan ɓarawo.
Lafiya malam. Ka ce rufe ko?
Oh, kai mugu. Kai albishirinka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa tunanin baka da imani ba sai yau. Wai kai, ai sai ka kashe su. Kai ni fa ko? Allah, Allah, Allah aljanun nan mahaukata. Wai su duk tunanin su wai tofin nan wai na gaske ne.
Shi kansa tofin, ko na ƙarya ne ko na wasa ne, da na ɗaga bulala ta kafin na shauɗa sai na ce,
Ita kanta yarinya ai tana san ana mata ruwan ɗin.
ni ma sai an mutu wani.
Ai albishirinka, ruqiya ai kama an samu ne. Ni kai na fa tunani na ma fa wallahi ko, shi yasa ga ina gefe na yi tunanin kai na su dawo.
Ni da za su dawo kan nama ai da ba haka ba.
Aljanu?
Aljanun mata ai aljanunmu ne.
A ni ne jita.
Mu kuma da mata lamba 9 ce da 10.
Sai kai.
Mu na mata ne in kun kama ku je ku ba su.
Ala gafata asa kallawa malam Audu. Ai abin da daga.
Ruƙiya ne ta 10,000 muka yi.
Eh.
Kuɗi kuma 10,000 ne.
Haka aka.
Kai kuma yaro ne ni kuma babba ne.
Haka.
Haka za a yi abun babu na gaba kenan?
Ta zama abin. Idan jikan shaho ne kai ma za ka sako wata ran. Bari in je. Na?
Ya kamata auren na gida.
Wai a nan ɗin zan same ka ko gida zan zo?
Ni duk inda ta mun, ni ɗan ta yi daɗi ne duk inda ta mun daɗi za ka mun.
Na zagaye gari.
Kuma wannan irin nasa aljanin kenan.
To ai baka san wani abu ba. Wannan ba aljani ne irin na mutane ba. Wannan yadda aka yi damusa ce akan wannan.
Cizo yake?
Wallahi da an yi rashin sa hannunka ya shiga bakinsa sai dai ka durƙuso ya karya maka.
Sai ya haɗa haƙorin sama da na ƙasa.
Mahaukaci ne shi. Mahaukaci ne shi zai sa hannu da?
To wannan mai dragon ne da shi. Nan da an jima zai fara feshin wuta. Zo ka ji. Kana ji na?
Ina jin.
Wannan abun.
Eh.
Mu lallaɓa shi mai wayo mu gudu. Mu can wurin. Sai mu ce za mu ɗauko takunkumi.
An gama.
Saboda muka tsaya a nan za mu ni ko ina yaro duk dukan da zan ma in kaci zan kasa mu lagona. Same shi.
In same shi?
Daga nan kaga sai mu gudu mu tafi can.
An gama.
A zuwa magani za mu karɓo mu ce hada takunkumi.
An gama, an gama.
Na gode.
A kai zo mana. Yanzu kai in tambaye ka. Kai ka san haka yake baka gaya mana tun kan mu zo ba?
To ya an banda abinka an ce ku ba su ba da magani ba zo lafiya ta wani ku da mu.
To kaga tun kan mu zo gaya mana za ka yi wannan mai cizo ne. Eh, gaya mana za ka yi mai cizo ne. Yanzu haƙuri za ka yi. Za mu yi ƙoƙari mu je mu ɗauko wasu magunguna da takunkumi. Saboda wannan ba ka sa mai takunkumi ba in ya yame ka.
To ni ya ce maka a fara.
Kar a'a dole sai mun je mun ɗauko takunkumi.
Iya abin da aka yi shi ya.
A'a.
To ɗaya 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 je ya yi.
Duk mu bi za mu. Takunkumi an gaya ma na wasa ne?
To ba matsala, ina nan ina jira.
Wannan na wasa ne?
Ba komai, ina jira.
Hauka mahaukaciya ce ta yayi ni?